Kuma ka ce wannan matar da zaka aura ce?
Eh Alhaji, ita zan aura. Saboda ma da lamarin auren ne dai kuɗi suka ɗan tsaya min, shi yasa na kawo ta kuɗin yi lamura, sai ka ɗan bani kuɗi in biya sadakinta.
Kuma baka da wani matsala, baka jin komai?
A'a, baka da damuwa Alhaji.
To.
To ni Alhaji bari in jira ku a waje in kun gama.
Idan ka fita nan ka je a wancan ɗakin na gefe, ka je wurin sai ya tura maka da kuɗin.
To Alhaji, na gode.
Yanzu tafiya za ka yi? Gaskiya ba zan iya ba, tsoro nake ji.
Haba na ki kwantar da hankalinki mana. Ba ni ba ne wanda zan aure ki, kuma ni na sake ku yi wannan abun, kuma kin san duka taimakon auren mu ne.
Gaskiya ni ba zan iya ba.
Ki kwantar da hankalinki kawai, ni zan jira ku minti nawa ne kawai kun gama. Kar ki damu da Allah. Nana, kin fito? To ya gajiya?
Lafiya.
To masha Allah.
Kaga yanzu tunda abin nan ya riga ya faru, dan kuɗin da aka samu sai mu je ka turo iyayenka ai magana auren mu dai ko?
Dawa.
Da kai mana.
Ha ba Nana, wannan ke ma kin san ai ƙaramin tunanin ki ne gaskiya. Ni a idona ki aikata wannan abin da wani kuma kike tunanin zan aure ki?
Amma ba kai ka sani ba?
Kina cewa wani na ce ki, to yanzu kina nufin in na ce ki shiga wuta za ki shiga kenan. Kin gani ba za ki shiga ba. Kai.